In Allah ya so wani bawan Allah, in ji manzon Allah ce, to mala'iku za su je su yi shela, mala'ikun sama, mala'ika Jibril zai ce ma mala'ikun sama, wannan bawan Allah, Allah ya yarda da shi, dan haka kuma mala'iku ku taya shi addu'a, saboda haka mutane na ban ƙasa su samu amana da shi, su yarda da shi. Dan haka sai a gaya ma mala'iku duka na sammai ɗaya, biyu, uku, huɗu, sama ta bakwai, duka Allah ka musu a Ƙur'ani, ko ba haka ba? Sama nawa ce? Bakwai ko? Taw. Dan haka sai su gai duka waɗannan mala'iku. In ya so sai ka gani Allah ya sa karɓuwar wannan bawan Allah ga zukatan bayin Allah. Bayin Allah yau da suke son Cani, wa ya sa ƙaunar Cani a zuciyarsu? Allah ne ya sa. 'Yan siyasa inda su ne sun so a sa ƙaunar Cani? Maƙiya waɗanda suke yaƙan mu a kowane lokaci sun sa a so ƙaunar Cani? Allah shi ne ya sa ƙaunar Cani a zuciyar bayin Allah 'yan Nijar na gari. Waɗanda ba su san shi, to waɗannan su daman Allah ya ga zukatansu, Allah shi ya san yadda zai da su. Amma mala'ikun ne suka yi shela, sai suka ce, ya Allah, mala'ika Jibrilu ya ce wannan bawa naka iya son bayinka a Nijar talakawa, Allah ka sa talakawa su ƙaunace shi. Mala'ika Jibrilu ya yi shela ya gaya ma duka mala'iku na sansanin saba'a samawati, ya ce ku so ku sa san Cani a zuciyar 'yan Nijar. Wannan hadisi ne na manzan Allah. In kana so ka koshe shi, ba wai malam Fafa ba ne faɗa, manzan Allah ya faɗa, ka koshe shi ka samu kanka cikin hatsari. Ko ba haka ba? Taw. Ko ba haka ba malamai? In na kuskure sai ku gyara mini, akwai malamai, ko ba haka ba? To, da haka in Allah ya so bawa, to shikenan sai ya ce ma mala'ika Jibrilu, ka yi shela a sammai bakwai, ka ce ma mala'iku su sa ƙaunar wannan bawan Allah a zukatan bayin Allah. Bayin Allah Nijar sun sallama sun ce sai Cani. Kai ya za ka yi? Wanda Allah ya shiga mishi yaƙi, ai shi bayya yaƙi. Cani Allah ya shiga mishi yaƙi. Insha Allahu. Duk masu neman shi da wani abu, ko da cuta, ko da wani abu, bi iznillahi ta'ala, bi iznillahi ta'ala kansu za ta ƙare. Insha Allahu. Aya ce Allah ya kawo. Ku diba ku ga bayin Allah. Tun daga ya taso, tun daga Yamai, Doso, tun kan ka zo birnin Gawar, kun ga taron da aka mishi. Kuma taron karuwa ne yake, wai ba ragiya ba ne yake. Na Doso, ga birnin Gawar haka ce taron da aka yi ba a taɓa yi. Doso ta ce ba ni guri. Aka zo Gaya ta ce ba ni guri. Aka zo Tawa ta ce ina, na Doso ina. Tawa aka ce ina, aka zo Agadas, Agadas ta ce Tawa ai wasa kuke yi. Yanzu Damagaram mu ne. Ko ba haka ba? Tawa. Garin su Malam Faffa. La ilaha illallah. Damagaram jiya a minuit ma, kai tun daga Tanit, 'yan Tanit suka kira ni suka ce, Malam Faffa, wannan shugaban ƙasa, wannan mutumin naku, wallahi Allah aya ce daga Allah, mu ba mu taɓa ba gani. 'Yan Tanit suka kira ni. Daga Tanit kyalle-kyalle aka zo nan, aka zo 'yan Balbaji ma suka fito kan hanya. Aka zo hal Baƙin Birji, tun daga Tanit, kai hal ka zo Arunguza mutane ne. Tun daga Tanit wa. Kun san kilomita nawa ne? Daga Tanit hal Arunguza mutane ne suna taryan Cani. To wannan abin ai aya ce, aya ce. A Nijar ba a taɓa bayin shi, babu shi. Ba wanda zai ce ma, duk wanda ko Qur'ani ka kama ni, ya san yayi wannan kuturca zai. To, wani irin kamfani ne aka yi a Nijar, wani ɗan siyasa aka mishi, wallahi ba a taɓa bai. Wallahi ni dai ina rantsuwa da Allah da wayo na tun daga zamanin Seyni Kountché mun yi tarye, mun yi waye, ban taɓa gani. Taw. Damagarawa kuma a gobe ko a yau za a ce dimanche ko? To, don ka za a yi babban gagarumin taro a Damagaram a Stade Lawan Didi. Duk 'yan Damagaram sun shirya. Damagaram ya kai sati guda ana share-share. Mutane duk mun hahaƙa su ko ina. Za ku sha kallo. Insha Allahu, kar ku yarda fa Agadas ta ba mu wannan fa. Wallahi Agadas dan na ga taron da aka hera dan nace kai wannan mutanen gaskiya kan da Damagaram. To Damagaram na sani wane mutum. Dan haka duk inda kuke Damagarawa, ko ina, na birni, na Faranko, na karkada, na share zamna, na abin ne kwalliya, na Sabon Gari, duk wanda suke ko ina, na zango, na birni, na ko ina, duk bangon Damagaram ku huto da ƙwanku da kwalkwatarku, da aljannu na Damagaram wanda suke dutse can tafkin Sale, ko ba haka ba, Ganda Silik, Mele Duwarim, duk ku huto, awakai, har da kowa ma ya zo Damagaram. Ku je ku tari shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani.
Wannan menene? Allah ne ya sa a zukatan mutane, ba su malam fafa ba ne, wannan yin Allah ne. To Général d'armée Abdurrahman Tiani ayal Allah ne. Allah kuma ya kare shi, Allah ya kare ƙasar mu, Allah ya taimake mu. Wannan jagoranci nashi, wannan tausayi da yake na 'yan ƙasa, kuma 'yan ƙasa suna tausayin shi. To wannan shine révolution kinmu, vraiment tana tahiya da kyau. Shi yasa nace wannan gwagwarmaya da muka yi ta, wallahi alhamdulillahi, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Wannan une semaine na tournée da shugaban ƙasa yi, ni dai vraiment na san kwambakin da na yi ban yi shi ba a wohi. Tunda 'yan Nijar sun gane message kin da muke passer. Wallahi na yi kuka na émotion yanda na ga 'yan Nijar suka karɓi wannan tahiya da ake, suka gane. To don haka makiya ku sa a kanku, wallahi Faranshi ba ta iya kada Nijar, Amurka ba ta iya kada Nijar. A yanda kuka huto kuka kama ma shugaban ƙasa, 'yan Nijar da kuka tsaya a haka, wallahi kal ku sare, kal ku ji komai, ina muku bishara. Wannan tashin da kuka yi, kuka kama ma shugaban ƙasa, muka tahi a haka, Nijar nan da shekara 5, wallahi Allah sai ta yi shekara 10, ƙasashe na waje wallahi sai sun zo Allah Nijar sun nemi aiki. Wannan albishir ne nake muku, kuma duk alƙawalin da bawan Allah ne ya ɗauka muku, wallahi Allah insha Allahu sai ya cika muku shi. Wanda suka zamna da Général d'armée Abdurrahman Tiani sun san shi. Wanda mutum ne wanda duk wanda zaka tambaya wanda ya san shi zai maka shaida ta alkhairi. To wannan shi ake cewa mutum na gari. To wannan bawan Allah, Allah ne ya zaɓo mu shi ya kawo mu shi a lokacin da ya dace. Wannan lokaci ne na ƙalubale na Nijar, sai Allah ya kawo shi a lokacin da ya dace. Saboda in ba gwarzon namiji ba ne a cikin wannan ƙalubale na menace ta terrorist, wallahi in ba shi ba da Allah ya zaɓo ya kawo, ban san ba yadda ƙasar mu za ta yi. Kuma Allah ba shi makarrabai na kirki masu amana, kamar irin su Salifu Modi, kamar irin su Sallau Barmu, kamar irin su Ibro, kamar irin su duka dai waɗannan makarrabai wanda ke tare da shi. Ya ba shi waziri na kirki, Lamine Zeine, wanda yake bawan Allah ne, mai tsoron Allah ne shi ma kamar shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tiani. Mutane ne duk magana da za su yi sai sun ce insha Allahu, insha Allahu, za ka ji tauhidi tattare da su. Shi yasa mu muke tare da su. Shi yasa muke kilan mu yake buɗe ma juna. To kuma a Damagaram, matsalar Damagaram babba ita ce matsala ta ruwa. Kuma ina baku babban albishir da na kazancen Premier Ministre Lamine Zeine, chef du gouvernement, shi ma ina sa ran tana wa shi ma Damagaram kin a gobe, SK ma ba iya Damagaram kin ba. To ba ni da certitude ne mai ina gani insha Allah shi ma ƙarshen ta tare da shi ne za a baje wannan kolin a garin namu na Damagaram. Taw, Allah ka sa mu dace. Dan haka Damagarawa ina jinjina muku. Dan na ga an turo mini a minuit a jiya Damagaram kamar take ci. Kuma Général d'armée Abdurrahman Tiani ɗan Damagaram ne, c'est un fils adoptif de Damagaram. Ya zamana ya yi servir can, kuma 'yan Damagaram sun ɗauke shi ɗansu. Da haka sun ƙwace ma 'yan Filinge. Ni ma kuma ku gane fa, Bakurhoye ne. Wayansu za su ce abu su yarda ba. Su ce wai kai ɗan ko ina ne. To na shahi Filinge kuma. Ina gaya muku, na ce muku, Damagaram lalle an haife ni can aka binne cibiyata. Amma duk wanda ya san famille na Melaya na Filinge, to ni wannan famille kita kenan. Kuma in ƙarya nake, wanda suke shurara na sun sani, kuma wannan famille royale ce ta Filinge. Kenan kun gani wani biya maradi ne ko? Taw. In ka zo Damagaram kin ma, a nan kin ma dai biya maradin ne. To amma da duk wannan fagagin a bar su. In ka tafi Konni kuma ni ɗan Konni ne. Kuma 'yan Konni sun sani. Duk masu bibiya ta abin da nake hodi sun sani. Sai ku tambaya ku ce wannan mutum wai haka yake, ƙarya ne ko da gaske ne. Ku tambaya ku ji. Ni ɗan Filinge ne saboda kakata 'yar Filinge ce. Duk 'yan Filinge kakannuna ne. Ko ba haka ba? Taw. Ba wanda zai ce bai san ba famille kin abin ne na Melaya a Filinge. To ni ɗan famille kin na Melaya ne, kakata 'yar famille kin na Melaya ce. Ko ba haka ba? Taw, Allah ka sa mu dace. Damagaram kuma ka zo, mu ne Damagaram. To in ka tafi Konni kuma, Konni ma Gobira mu ne. Ko ba haka ba? To, dan haka in ka tafi Doso kuma, ai na gaya muku ai Doso. Doson tamu ce kuma. In ka tafi Maraɗi nan ma nan, in ka tafi can kuma hallo Tawa su Bilbis su waye duka mu ne. In ka tafi duk su wani Kwallan ma, su wani Hunkui, su wani waye, duka nan ma zaka ga dangin mu. To ya ka gani Nigerian ne complet. In ka tafi Diffa mu ne.
In ka tafi Sidi Fakura Sonu waye duka, in ka zaka ga trace kin mu anan. To kun ga kenan ni Niger gaba ɗaya na sha ko. To Allah ka sa mu dace. Dan haka shi yasa na san mutanen Niger, kowane sassa na Niger, wallahi duka he muku fashin baki na kwakwalan mutanen ko ina. Na bare bari ne, namu ne Abzinawa. In ka tafi can kuma Agadas ma namu ne, mu ne famikin mu ne can ma Agadas kin ma. In ka tafi can ni ma Alaja zamani ne, biya maradi ne, ko ba haka ba? To fami Turawa ko taw, ko ba haka ba? Ya Agadas ko abin da nake wani ba. To mu wuce fagagin nan dan ga muku Niger si 'yan Nigerian complet, duk inda ka wannan ka diba sassan Niger kawai na shahinan. To ya za a yi? To dan haka wannan tournée historique ta shugaban ƙasa, fashin bakinta yanzu ne aka fara, tunda sati guda ya iya tahiya kenan. Wa'annan duka abubuwan da ya ta faɗa, wannan sharne na muku ba fashin na ce déjà tahiyar ta shugaban ƙasa ita kanta fashin bakin ci. To me za a fasa muku? Déjà hori ne ga ta nan, c'est clair comme l'eau de roche, ko haka nasaru suka ce, le soi-disant intellectuel disent que c'est clair.